To kowa zai da'awa. A wannan gaba yana da muhimmanci kila in ɗan bayani a taƙaice. Dukkan ɗan adam ɗin da ka gani musulmi, to aikin da'awa ya hau kan shi. Sai dai kana buƙatan abu uku. Na farko, akwai abin da kake buƙata kafin kai da'awa. Na biyu, akwai abin da kake buƙata lokacin da kake da'awa. Na uku, akwai abin da kake buƙata bayan ka gama da'awa. Haka Sheikh Mukhtaru Shanqiti na jiya kasa masu. Na farko, abin da kake buƙata kafin kai da'awa shine ilimi. Ilimi, in kana da daman yin ilimi mai zurfi, kuma ya kamata kana da daman, ka je kai karatu, ka tashi kai karatu, kai da'awa. Wannan shi aka fi so farko. Idan haka bai samu ba, to ka san in za ka ce ma mutane wannan abun bai da kyau, ka ce ga abin da yasa bai da kyau. Duk da malamai na cewa akwai abin da ma ko ba aya ba hadisi za ka iya wa'azi a kan shi. Yanzu mutumin da kaga yana shan giya, har sai ka jira innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam kafin ka ce giya ba ta da kyau? Ai a hankalinsa kadai za ka iya jan hankalinsa ya gane ba ta da kyau, kuma ka yi da'awa. Sannan na biyu, abin da ake buƙata lokacin da za ka yi da'awa shine ƙaulan layyinan, magana mai taushi da mutane za su gane gyara kake so, ba cin mutunci ba. Don wani lokaci idan muka samu zaƙin kujera ko mimbari, sai kaga muna fatattaka kowa, muna bi ta kanshi, kuma wannan ba burgewa ba ne. Burgewan shine mu janyo na nesa ya zo kusa da mu, mu canza tunanin wanda ba irinmu bai dawo irinmu, wanda ke ciki ya ƙara zama daram, ya ji ya gamsu. Wannan ita ce da'awar. Ina fata mun fahimci wannan. To da haka ƙaular layyinan, duk wanda za ka yi ma da'awa yanzu bai kai Fir'auna ba. Kuma haka Allah ya ce ma Annabi Musa da Haruna: "Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha." Dan haka kana buƙatan ka faɗi magana mai taushi. Shirya ta Allah ce, in ya so zai amfani da kalmomin kai shiryar da wanda yake so. Idan Allah bai zaɓi kalmominka ba, duk yanda ka yi ba za a karɓa ba, amma kuma kai ba ka yi asara ba.